Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Makaranta TV, barkanku da warhaka. Da fatan kuna nan cikin jin daɗi da ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To yau zan yi mana wani darasi wanda yake da matuƙar muhimmanci, sannan kuma akwai mutane da yawa sukan faɗa a baki amma kuma wasu ɗin ba su san ma'anarsa ba. Wato akwai kalmomi waɗanda suke ba da ma'ana kamar guda amma kuma akwai ɗan rabewa kaɗan, wato verbe aller da kuma verbe s'en aller. Akwai inda za ka ji mutum zai ce maka je m'en vais ko kuma zai ce maka je vais. To wani gaba ɗaya duk zai ɗauka kaman abu ɗaya ne, to akwai bambanci kaɗan. Muddin ka kasance kana so ka san bambancin da ke tsakanin je m'en vais da kuma je vais, to kasance tare da ni a wannan darasin, za ka fahimce su insha Allah. To kafin mu shiga cikin darasi kai tsaye, akwai abin da ya kamata in sanar da ku, ko in ce akwai inda ya kamata in gode muku. To kun san sha'anin mutum ɗan adam da mantuwa, da a tun wancan bidiyon da ya gabata wanda na yi shi akan les prépositions, ya kamata in sanar da ku wannan farin cikin, to Allah bai bani dama ba. A gaskiya ina gode muku sosai, duk wanda ya ɗauki hannunsa mai albarka wanda yake raba tashar nan a group group, ko kuma ka gayyaci ɗan uwanka ta baki haka ma ka sanar da shi. Gaskiya mun gode sosai, domin yanzu mun ba ma mabiya 6,000 baya. Tun wancan bidiyon mun kai 6,000 da wani abu, to ban samu damar furta muku ba. To gaskiya na gode sosai, ku ci gaba da ƙoƙarin da kuke yi. Ga wanda bai taɓa tallata mana tashar nan ba ko kuma rabawa, to shi ma ina roƙon Allah ya ba shi dama ya samu iko ya tallata mana wannan tashar domin ‘yan uwa su samu su shiga tare da mu domin su koyi yaren Faransai nan cikin sauƙi. To ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni in je in muku conjugaison na verbe aller, sannan in dawo in yi na s'en aller, sannan kuma zan yi muku dalla-dalla kamar yadda aka saba a Hausance. To ina fatan dai ka ɗauki cahier ɗinka da stylo ɗinka domin ka rubuta dukkan kalmomin da zan zana maka su a nan a kan verbe aller da kuma s'en aller. Domin wataran ka tashi kana maimaitawa, insha Allahu za ka fahimce su kamar yadda na fahimce su, ko in ce yadda kowa ya fahimce su insha Allah. To da farko za mu yi conjugaison ɗin kalmar aller, wato tafiya. Je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Je vais kaman zan tafi, tu vas kai za ka tafi, il va shi kenan zai tafi, nous allons za mu tafi, vous allez za ku tafi, ils vont za su tafi. To can kuma shi yanzu misali kaman misalin da can za ka ce a cikin verbe s'en aller, za ka ce je m'en vais, tu t'en vas, il s'en va, nous nous allons, vous vous en allez, ils s'en vont. Kaman su kenan. Je m'en vais, zan tafi, tu t'en vas, za ka tafi, il s'en va, zai tafi, nous nous en allons, za mu tafi, vous vous en allez, za ku tafi, ils s'en vont, za su tafi. To menene bambanci a tsakanin wannan? In dai kaman yadda ka ji su za ka ji kaman duka abu ɗaya ne. To bambanci shine yanzu kaman ni in ce je vais, akwai inda zan tafi, en tout cas je vais au marché, zan je kasuwa, ou je vais à l'école, ko zan je makaranta, ko kuma zan je wani guri. In ka ce je vais, to akwai inda za ka tafi, an san da wannan wajen. Amma in na ce je m'en vais, to wataƙila ni kaina ma ban san inda zan tafi, kawai dai na tashi na bar ku a wannan wajen, Za ka yi cewa je m'en vais, to zan tafi kenan. Zan tafi ina? Gida ne, kasuwa, a'a, gidan wani abokina, ko dai a ina dai. Shine bambanci tsakanin da je vais da kuma je m'en vais. Wato je m'en vais kaman zan tafi, baka ƙayyade ko baka sanar tabbas da inda gashi za ka tafi ba. Shine bambanci a tsakanin waɗannan. To in kuma in ka ce je m'en vais, ba a san inda za ka tafi ba, kawai dai kai dai tafiya ce za ka yi. In ka ce tu t'en vas, shi ma haka ne zalika, zai tafi ne amma bai san inda zai tafi ba, kawai tafiya ce. Il s'en va, kamar shi ma haka zalika, kawai tafiya ce ba a ƙayyade ba. In kaman ka ce
Nous nous en allons, vous vous en allez.
Ils s'en vont, duka in dai ka yi ma'ana da wannan verbe a kan mutum, to kawai tafiya ce, kai ma baka san inda za su tafi ba. Ina fatan dai kuna fahimta ta. To bari zan samu wasu kalamai ko in ce wasu kalmomi domin su fito muku da darasin zahiri. Yanzu kamar ne in ce je vais au marché, zan je kasuwa. In ce tu vas au restaurant, za ka je restaurant, wato wajen cin abinci. Ko ka ce il va chez le médecin, wato zai je wajen likita. Il va kenan, amma in har dai zai je wajen likita ba za ka ce il s'en va ba, a'a, za ka ce il va chez le médecin, wato zai je wajen likita, wataƙila suna da alƙawari ko kuma ya duba lafiyarsa. Kaman in ce
Nous allons à la mosquée.
Za mu je masallaci, wato mosquée shine masallaci. Ils vont à la prière, za su je sallah. Prière ita ce sallah. Ils vont à la prière, za su je sallah. Amma in ka ce je m'en vais, ba a san inda zan tafi ba, ni ma kawai na tashi ne na bar wajen, ban san inda, ban ƙayyade inda zan tafi ba. Rashin sani ba wai a'a irin ɓatawa ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Yanzu kaman kawai na ce na tafi, ku ban ce muku ga inda zan tafi ba, ba ku san inda ni zan tafi, kawai na ce muku na tafi, shine je m'en vais. Tu t'en vas, ka tafi. Il s'en va, ya tafi. To ga wanda ya yi tambaya akan bambanci da tsakanin da yake je vais da kuma je m'en vais, ina fatan ka kasance tare da wannan bidiyon domin ka samu amsar tambayan ka daidai. To muddin in yau ne farkon haɗuwarka da tashar Makaranta TV, to aikinmu kenan koyar da yaren Faransai. Za ka iya danna alamar abonnement idan baka yi ba, sai ka ƙara da alamar ƙararrawa. Za ta baka dama a duk sanda muka saki darasi za a sanar da kai, sannan kuma za ka samu waɗanda muka ɗora kafin ka cikin sauƙi. Sannan waɗanda suke ƙoƙari wajen raba mana tashar nan, a duk sanda muka ɗora bidiyo ko tashar gaba ɗaya kuna turo da link ɗinta a group group, muna godiya sosai. Ku ci gaba da wannan ƙoƙarin, insha Allah za ku samu ladan ku. Sannan kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa nan domin tana ƙarfafa mana gwiwa sosai domin mu samu mu kawo muku darasi akan lokaci. Ga waɗanda suke sabbi a cikin wannan tashar ba su sani ba, to sunana Abdulmajid, malamin da ke koyar da yaren Faransai. Don haka yana ce muku au revoir, sai wani darasi.